Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Kamar kullum ko da yaushe nakan kawo muku magani yanda za mu kula da lafiyanmu da maganin da muke amfani da shi gurin ƙarin ni'ima da dai sauransu. To a yau insha Allahu zan kawo muku maganin da za ku magance infection. Infection ya riga ya addabi mutane, barin ma mu mata. Saboda mafi aksari muna mu'amala da bayika da bayi, misali bayi ɗaya muna zuwa unguwa ko taro, to wannan ya shiga bayin, wannan ya shiga bayi, to ke ma ki shiga, to wani bin ta bayi ta cikin makewayi ake ɗaukan infection mafi aksarin mata. Saboda yanzu abin ya yi yawa, hatta 'yan mata sai ka ga mace tana fama da infection, infection. Kuma a gaskiya alal haƙiƙa infection yana da wuyan magani. Yana da wuyan magani muddin in dai har ka dage, to insha Allahu za ka rabu da shi har abada da izinin Allah. Kafin nan, ya za a yi ki gane ma kina da infection? Yanda za ki gane kina da infection shine fitar ruwa mai kauri kamar koko ko kamu, ko fitar ruwa farin ruwa mai wari, ko ki rinƙa jin ƙaiƙayi, duk waɗannan alamu ne na infection. Yanda za ki yi ki magance shi, abin da ake buƙata shi ne za ki sami lalle ba dakakke ba, lallen ainihin ganyen lallen shi za ki samu. Idan kika samu ganyen lalle sai ki sami 'ya'yan hulba, sannan sai ki sami tafarnuwa, kanumfari, ganyen magarya, sannan sai ki samu ganyen zaitun na asalin. Duka wa'innan abubuwan da na lissafo za ki kimanta su, kowanne ki zuba a cikin tukunya ki tafasa shi. Idan kika tafasa shi ya tafasu, kamar ki samu ruwa kamar aƙalla lita 2, sai ki tafasa. In kika tafasa ya tafasu, sai ki bar shi ya huce daidai da yanda za ki iya shiga ki zauna, ki kamar tsawon minti 20 a ciki. Kafin ki wannan, yana da kyau idan kina da gashi a maranki ki aske shi saboda a samu ko'ina wannan ruwan ya ratsa ki. Sannan za ki wanke ɗan yatsanki, ki rinƙa wawwankowa ciki ko'ina da ko'ina. Kuma sannan mu guji amfani da kowane kalan sabulu mai kumfa a farji, domin shi ma yana daga ɗaya daga cikin abin da ke yawan kawo cututtuka a gaban 'ya mace. Idan kin tashi kika sa ɗan yatsanki kika wanke, kika wanke, kika wanke sosai, sai ki fito. In kika fita daga cikin ruwan, sannan sai ki samu miski, farin miski, sai ki samu auduga ki dangwalo shi sai ki yi matsi da shi. Idan aƙalla ya kai kamar awa 3 ko awa 2, sai ki cire ki je ki yi tsarki da ruwan ɗumi. Sannan 'yan uwana, ina masu jan hankalinku akan ku daina amfani da ruwan sanyi gurin tsarki. Domin yawan amfani da ruwan sanyi shi yake kawo warin gaba, yake kawo warin gaban 'ya mace. Yana da kyau duk a lokacin da za ki yi amfani ya zamana kina da ruwan ɗumi a cikin flask ɗinki, wanda ko da yaushe za ki rinƙa amfani da shi kina tsarki da shi. Kuma maganin wannan warin gaban shi ne yawan amfani da ruwan ɗumi. Amma muddin kina amfani da ruwan sanyi, to ba za ki rabu da wannan warin gaban ba ko me za ki sa. Amma in dai har za ki riƙa amfani da ruwan ɗumi, to insha Allahu za ki rabu da shi. 'Yan uwa, ina masu jan hankalinku, idan kuka shiga cikin taron mutane kuka samu banɗaki, kafin ki tsugunna ki kora ruwa tukunna kafin ki tsugunna a gurin. Saboda baki san wane ne ya je ya tsugunna a gurin ba, wataƙila wanda ya tsugunna yana da wannan cuta na sanyi. To daga nan za ki iya ɗaukan wannan cuta saboda shi cuta ne mai saurin ɗauka. Kuma barin mata ko da yaushe shi wannan guri guri ne da mafi akasari yana amfani ko da yaushe yana da danshi. To duk abin da yake da danshi idan ya kamu da cuta to yana da wahalar magani. Shi ya sa idan infection ya samu mace ga ta daɗe tana ta fama, tana ta fama, tana magani.
Bata abin nan ɗin shi ba kafin ya rabu da ita. To dole sai mun kiyaye wa'innan abubuwan tukunna, sannan insha Allah in dai muna buƙatar mu rabu da wannan infection ɗin. Kwanakin baya ma na kawo wannan na maganin infection ɗin. Kuma sannan idan kin kasance ke budurwa ce, kar ki saka ɗan yatsanki gurin wankowa. Kawai ki zauna a ciki, idan ya kai ɗan lokaci sai ki fito daga cikin wannan ruwan. Aƙalla ba a ƙasara ba a ce wannan haɗin kina tafasawa kina zama a cikin shi misali aƙalla sau uku a rana ko sau biyu. Kuma a duk lokacin da kika zauna a ciki yana da kyau ki yi matsi da almiski. Ba tafasasshen ruwa za ki zauna a cikin shi ba. Idan kika saka hannunki na hagu kika ji eh hannunki na hagu ya zauna a ciki, to tabbas idan kika shiga ba zai cutar da ke ba. Iya daidai yanda za ki iya amfani da shi in kika zauna. To wannan shine a taƙaice. Sannan ga matan aure, in har kina maganin infection, to ya zamana cewa shi ma mijinki yana shan ko na sha ko yana amfani da shi shi ma. Wannan maza ba sa amfani da shi, amma yana da kyau namiji shi ma ya riƙa ɗan amfani da ruwan ɗumi ko yaya ne. Saboda idan kana da aure, idan matarka tana da infection, to idan ta yi maganin nata kai baka yi maganin naka ba, to tabbas natan ba zai tafi ba. Haka kazalika idan namiji yana maganin nashi, ita mace ba ta maganin nata, to shi ma nan ba zai rabu da ku gabaki ɗaya ba. Amma muddin ya kamata a ce kuna amfani da magani kuna sha, to insha Allahu za ku rabu da shi. Sannan jiƙa kanumfari da wannan da tafarnuwa shi ma ana ɗan sha, to insha Allahu shi ma yana maganin infection ɗin. Amma mace mai ciki kar ta riƙa amfani da shi, kar ta riƙa shan tafarnuwa da kanumfari, domin yana wanko mara sosai. To dai a taƙaice dai a nan dai zan tsaya. Abin dai da ake buƙata na maganin wannan shine lalle wanda ba dakakke ba, ‘ya'yan hulba, sannan sai tafarnuwa, kanumfari, ganyen magarya, ganyen zaitun na asalin. To shine wannan dai a taƙaice abubuwan da ake buƙata ki samu wanda za ki yi amfani da shi. Kuma insha Allahu zan ƙara kawo muku na sha wanda idan kun yi maganin na waje za ku yi maganin na ciki da izinin Allah. Kuma shi ma wannan na shan da zan kawo muku nan gaba, insha Allahu har namiji shi ma yana da kyau shi ma ya riƙa amfani da shi. Domin alamomin infection yana da yawa. Idan mutum ya je fitsari yana yawan jin zafi, yana kuma ɗaura mara. Mutum namiji ko mace ya riƙa yawan ciwon mara, fitar farin ruwa mai kauri kamar koko ko kamu, sannan ko kuma fitar farin ruwa mai wari, ko kuma ka rinƙa jin ƙaiƙayi ko ki rinƙa jin ƙaiƙayi, to dukkan wannan alamu ne na ciwon sanyi wato infection. Sannan abu na gaba, idan har wannan abubuwan ba za ki iya amfani da shi ko da yaushe kullum kullum ba, za su yi miki wahalar samu. Za ki iya dakawa, za ki iya daka 'ya'yan hulban, ki daka tafarnuwanki idan ta bushe amma, sannan sai ki daka kanumfarinki, ki daka ganyen magaryanki, sannan shi ma ganyen zaitun ɗin za ki iya daka shi. Sannan shi kuma ganyen lallen ana so idan kin daka shi, kar ki daka shi yayi laushi, ki dai daka shi dai haka dai amma ba sosai ba. To za ki iya haɗe su wa'innan garin su guri ɗaya. Idan kika haɗe garin su guri ɗaya, to za ki iya ɗiban cokali 2 kullum kina tafasawa kina amfani da shi a taƙaice kenan. Idan kuma ba kya buƙatan ki daka su, to za ki iya kimanta ki ɗiɗɗiba ki zuba a cikin tukunya daidai kiman yanda za ki iya amfani da shi, ki tafasa shi ki yi amfani da shi. Ya danganta da wanda mutum yake so, ya rage zaɓi ga wanda yake so ya haɗa wannan maganin. Insha Allah. Kuma in Allah ya yarda aka yi amfani da wannan maganin ana jin daɗi. Kuma in Allah ya yarda idan mutum ya dage yana amfani da shi aƙalla sau biyu sau uku a rana yana shiga ciki, ana rabuwa da infection insha Allah kwata-kwata.